بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Min Rijiyar Zaki huna fi Kano, ahlan biman qad ja'ana man kanu, ahlan bi kulli muwaffaqin wa mubarakin, bikum المكان جلالة يزدان. طفتم وطاب مسيركم ومساركم ومزاركم ومزاركم ومكان من مركز العلم البخاري من هنا جبل الحديث الفارس الطعان، من مركز صدح الزمان بذكره وتناقلت أخباره الآذان. نلقي لكم من ها هنا بتحية يجري بها التقدير والعرفان. يوم من التاريخ غرة وجهه عرض الصحابة يقتدى ويصان. يوم تتيه وتنتشي كانوا به، فاليوم يوم والزمان زمان. في ذكر أصحاب النبي وآله تصفو النفوس ويرتقي الإيمان. نصر الصحابة قربة وديانة ترجى بها من ذي العلا الرضوان. أهلا بأعلام البلاد وخيرها، أتباع من شرفت به عدنان. من زاري الغراء حب جميلها، من زاري الغراء حب جميلها، سمت التقى يا حبذا القرآن. رجل له ألقى الكلام زمامه، درر الحديث ومنطق وبيان، وكاسنا منها محمد مسلم، بلد يدين بفضله البلدان. فإذا البخاري في الحديث ومسلم صح الحديث ورجح الميزان. أهلا بأهل العلم أعلام الهدى، أنصاره وحماته الشجعان. رفع الإله من الجنان مقامكم، فخر البلاد وذخرها الفتيان. أهلا وسهلا مرحبا بضيوفنا في Rijiyar Zaki هنا في كانو. Manya-manyan iyayenmu, jagororinmu a da'awa da shari'a, babban ubanmu Fadilatu Sheikh Al'allama Sheikh Abdulwahab ibn Abdullah Abu Abdullah, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a, Fadilatu Sheikh Al-Professor Muhammad Sani Umar Aba Abdulrahman, manya-manyan iyayenmu da manya-manyan malamanmu, muna ƙara jaddada sallama ta addinin Musulunci gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kuma maraba da ku kowa da sunansa da mukaminsa da matsayinsa da kuma aikinsa, tare da yi muku barka da zuwa wannan mako na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama karo na biyu, wanda aka ware shi musamman saboda tunawa mutane irin matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar waɗanda suka taimake shi a matakin farko, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda an yi shi shekaru 2 da suka wuce. Yau kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara dawo da mu domin jaddada irin waɗannan darasussuka wanda muke fatan ire-irensu da takwarorinsu su ta maimaituwa, domin shari'ar Musulunci kullum a dinga ci gaba da karkaɗe abin da waɗansu maƙiya Allah, maƙiya shari'ar Musulunci suke tayarwa da kura, domin ta bayyana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan zama namu za mu tattauna akan sadaukarwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda aka a cikin baitukan waƙa, yau muna da manyan muhimman malamai guda biyu wanda insha Allah a cikin wannan zango wanda Allah ya so ya yarda zai ɗauki kusan awa 1 da rabi da kaɗan. Dr. Muhammad Jamilu Sadis, wanda ya zo daga ƙasar Zazzau. Malam Jamilu Muhammad Sadis ba ɓoyayye ba ne, matashi ne, aka haife shi a 1980, ya kammala sakandare a makarantar sakandare ta Ƙofar Kibo, ya tafi Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda ya ƙara da kusan shekara 19 tsakanin digiri na ɗaya a kan Alƙur'ani mai girma, digiri na biyu a kan ƙira'at, digiri na uku a kan alƙira'at. Sannan kuma ya dawo ya sake komawa ƙasar Ingila, ya sake kwankwaɗar karatu akan abin da ya shafi tattalin arziki a mahangar Musulunci. Malam Jamilu a yanzu darakta ne mai rawani biyu, darakta ne na harkokin kuɗi a makarantar Abti da take Yola, sannan kuma darakta ne ɗaya daga cikin daraktoci na bankin Musulunci na Taj Bank. A yanzu haka Malam Jamilu yana da mata biyu da 'ya'ya takwas. Ƙanin maza uku, duk da biyu Allah ya musu rasuwa, sannan kuma yayan 'yan uwa guda shida. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwarsa, ya kuma wanke zuciyarsa, ya kuma ƙarfafe shi a cikin abin da zai zartar da mu a cikin minti 50. Idan lokaci idan bai ƙarƙare ba kuma, sai mu ƙara masa minti 3 zuwa 5, insha Allah. Malam Jamilu, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 18 ga watan Rajab, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan Januwari shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da yassarewarsa ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, gari mai daraja mai ƙima, garin da muke alfahari da shi saboda irin albarka da alkhairai da Allah ya kimtsa a cikin wannan gari, duk da dai asalin albarkar duka daga garin Zazzau. Allah ya haɗa mu a wannan cibiya mai albarka a markazin Imam Bukhari. Da kaji an ce Imam Bukhari, ka san me ake yawaita yi a wajen. Wa qallama absarat aynaka dha laqabin illa wa ma'nahu in fakkarta fi laqabi. Ana baje kolin ilimin hadisi da abu sauran ilimuka waɗanda ɗalibin ilimi da ɗalibai gaba ɗaya suke buƙata.
Allah ya saka malamanmu da alkhairi, jagora a wannan cibiya, Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. To ban sanya abin zai kasance ba in Rijiyar Lemo ta haɗe da Rijiyar Zaki. Wato, kaga ma'ana Rijiyar Zaki, zaki ƙarfi ne. To da ƙarfin zaki za a yi nutso a cikin Rijiyar Lemu domin a fitar da ilimi. Bisa jagorancin babanmu, dattijan arziki, al'imam Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Wahab wa abuna Shaykhun Kabir. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Muna ƙaunar su tsakani da Allah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladar ƙaunar da muke musu dan Allah, ya raya mu rayuwa mai albarka, idan ya tashi karɓar rayuwar mu ya karɓe mu a hali mai kyau. Minti 50 ko tattaunawa akan falalar Zazzau za ka yi ba lallai ta ishe ka ba. To amma dai kaga ba yadda muka iya, abinda muka samu sai mai amfani da shi. Ta wani ɓangare an hutar da ni, idan aka baka lokaci takaitacce sai ka ɗan fancan kai gaba. Sadarkarwar sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na ga wannan topic ko wannan unwani, sai da zuciyata ta yi murmushi, saboda yana ɗauke da saƙonni masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke tabbatar da shukar alkhairi da arziki da bayan Allah na gari na ƙwarai suka yi, sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda natija ko sakamakon sadarkarwar tasu ita ta haɗa, sakamakon shine ya haɗa mu yanzu da taimakon Allah. Saboda me? Saboda su suka isar da wannan addini har ya iso gare mu, suka naƙalto abin da suka ji, suka rayu da manzan rahama sallama da shi, suka ilmantu har ya kasance hasken ilimi, hasken manzancin manzan rahama sallallahu alaihi wasallama ya game dukkan sasanni na duniya. Allah ya saka musu da alkhairi. Idan aka ce sadarkarwa, kalma ce wacce take bayuwa zuwa ga dunkulallun kalmomi waɗanda suke inuwantuwa da inuwar abu na farko, bazlul ghali hifazan ala al-aghla. Ka ba da wani abu mai tsada, mai daraja a wajenka a idan al'umma domin ka kare martabar abin da ya fi tsada, ya fi shi tsada da martaba. Ma'ana, idan aka ce sadarkarwa a wannan fannin ko a wannan babin, duk abin da sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam suka sadaukar da duk abin da mai sadarkarwa zai zo ya sadaukar daga baya, to komun kimar shi, komun martabarsa, komun ɗaukakarsa, an zuba shi ne ko an ba da shi ne domin a kare martabar abin da ya fi shi daraja da kima. Abin da yake gaba da komai kuma a wannan babin shine darajar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da martabarsa. Abu na biyu daga cikin abubuwan wannan ta sadaukarwa take bayarwa zuwa gare su ko gare su shine as-sidqu at-tam inda al-qiyam bi shay, cikakkiyar tsayuwa da gaskiya da dagewa akan abin da kai imani da shi, ka yarda da shi. Abu na uku shine at-tanahi fi bulughi al-muntaha fil ma'mur, iyakan yi, ka yi duk abin da za ka yi wajen sai ka kai ƙarshen abin da ka yarda da shi, ma'ana babu a fara a bari kenan. Wannan yana daga cikin ma'anonin da sadaukarwa take bayuwa zuwa gare su. Daga cikin ma'anoni har wala yau, ‘yan uwa masu albarka, istikhdamu kulli quwwatin nafi'atin fil qiyam bi shay, yin amfani da duk wani ƙarfi. Idan aka ce ƙarfi, ba dole sai ƙarfin damtse ba.
Akwai ƙarfin ƙwaƙwalwa, akwai ƙarfin basira, akwai ƙarfin tunani, akwai ƙarfin jikin, akwai ƙarfin tunkuɗe duk wani abin da zai zo ya zama maka barazana akan hanyar ka ta isa inda kake so ka je akan abin da ka yarda da shi. Duka waɗannan ma'anoni ne da suke da alaƙa da sadaukarwa. Abu na ƙarshe daga cikin ma'anonin wannan kalma ta sadaukarwa shine istithmaru kulli ma yu'inu ala najahi al-muhimma. Yin amfani da duk wata damar da Allah ya baka, kowace iri, domin tabbatuwar manufarka. Mecece manufarka? Ganin alkhairi ya bubbugo daga sakamakon abin da kake yi na yau da kullum ta sanadiyar sadaukarwar da kai akan abin da ka sadaukar. Wannan a taƙaice ma'anar sadaukarwa kenan. Idan muka duba za mu ga cewa kalmar sadaukarwa ta ƙunshi dole bi tabi'atil hal abubuwa guda huɗu. Na farko, mai sadaukarwan, alfa'il, wanda ya sadaukar. Na biyu, aikin shine sadaukarwa. Na uku, wanda aka sadaukar da abin da aka sadaukar din saboda shi. Na huɗu kuma, abin da za a sadaukar din. To idan ka dawo gidan da muke tattaunawa a kai, gida mai daraja, gidan sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, sai ka tambayi kanka, a waye mai sadaukarwar? Kaga sahabbai, alfa'il kenan. Me suka yi? Sun sadaukar. Wa suka sadaukar mawa? Shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, bisa unwani ko kuma matashiyar karatu. Abu na huɗu, me suka sadaukar din? To ba sai ka yi wahalar tambayar kanka me suka sadaukar ba. Allah subhanahu wata'ala da ya fi ka sanin zuciyarsu ya baka labarin me suka sadaukar, sannan ya tabbatar maka da cewa ya karɓi sadaukarwarsu. Inna Allah shara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. To kaga a nan an tabbatar da abin da suka sadaukar din, ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce alladhina amanu wa hajaru fi sabilil alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'inda Allah wa ulaika humul faizun yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abadan inna Allah 'indahu ajrun 'azim. Kaga sai aka ambaci wani ɓangare na sadaukarwarsu, hijirar da suka yi bayan imani, sannan da ciyar da dukiyarsu dare da rana da safiya da maraice. Idan ka duba za ka ga cewa in ka tsuke a da'irar tattaunawa, za ka iya cewa sadaukar wannan tana da alaƙa da, na farko, rai, tana da alaƙa da dukiya, tana da alaƙa da duk wani abin da kake ganin yana da daraja da ƙima a idan ka ko a idan wanda yake sadaukarwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a Ƙur'ani sai ya ambaci jagororin abubuwan da suka fi kima a idan ɗan adam da tunaninsa. To sai aka tabbatar da cewa su waɗannan bayan Allah masu daraja duk sun sadaukar da waɗannan abubuwa. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Me aka ambata? Allah ya ce ka ce da su in dai ƙaunar da suke ma iyayensu, aba uku, Wa abna'ukum, da soyayyar da suke ma 'ya'yansu, da ƙaunar da suke ma 'yan uwansu, ikhwanukum, da ƙaunar da suke ma danginsu, in mutum yana jin cewa shi ɗan dangi ne, wa ashiratukum, wa amwalun iktaraftumuha, da kuma dukiyar da kuka tara kuke ganin tana da daraja da kima a wajen ku, ta kai ku aje komai saboda kare martabarta, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwanci ko kasuwar da kuke tsoron lalacewarta, kuna ganin cewa ya kamata ku bata dukkan tunaninku da lokacinku, ko masakinu tardawnaha, ko kuma gidaje na alfarma waɗanda kuke martabawa kuka kashe dukiya mai yawa wajen gina su, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. In waɗannan abubuwan ƙimarsu da martabarsu sun kai a daidaita su da ƙaunar Allah da ƙaunar manzansa sallallahu, fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi, to ku ci gaba da shantakewa, ku zauna inda kuke. Allah subhanahu wata'ala zai kaddara abin da ya kaddara lokacin da ya kaddara faruwarsa, har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara abin da zai faru da ku da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya faru. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ashahid na wannan ayar, an ambato abubuwa ga sanan da yawa. To su sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, shin waɗannan abubuwan sun shagaltar da su ko sun yi amfani da su wajen sadaukarwar da suka yi ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam? Ayar gaba za ta baka labari, laqad nasarakumullahu fi mawaqin kathiratin wa yawma Hunain. Ay as-sahaba lam yatarabbasu bal kharaju, wa lamma kharaju nasarahu Allah fi mawatin kathira. Basu shantake ba, sun fito sun yakice waɗancan abubuwan da aka ambata gaba ɗaya, sun sadaukar da su don neman yardar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda za mu zo mu ji a nan gaba insha Allah. Magana akan sadaukarwar da sahabban manzon rahama sallallahu suka yi ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam tana da ɓangarori daban-daban, amma ina ganin babu yadda za a yi maganar ta samu kyakkyawan gini ta fita yadda ake buƙata idan ba an ɗan shafi bayan irin ƙaunar da sahabban manzon rahama sallallahu suke ma manzon tsira sallallahu. Shi yasa nake ganin wannan lecture ya kamata ta zo bayan lecture Professor Dr. Bashir Imam Ali ne. Lecture ita ya kamata ta zama shimfiɗa ƙaunar da sahabban manzon rahama sallallahu suke ma manzon rahama sallallahu, din ƙaunar tana daga cikin sinadaran da suke haifar da sadaukarwa. To amma wa fi kullin khair, duka dai alkhairi. Sahabban manzon rahama sallama sun so manzon tsira sallallahu alaihi wasallama sanda tarihi bai taɓa sanin irin shi ba. Sun sadaukar da duk abin da suka mallaka komin ƙimar shi, kuma babu abin da ya kai ƙimar rai. Wal judu bin nafsi aghla ghayatul aqsa ghayatul judi, kamar yadda mai hikima yake cewa sadaukarwa da rai ita ce sadaukarwar da tafi kowace sadaukarwa martaba da kima. To duk sun yi saboda tsananin ƙaunar da suke ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab bin Umair al-Muqri shine mutum na farko da aka yi masa wannan lakabi na al-Muqri. Manzon rahama sallallahu ya aika shi zuwa garin Madina domin ya ilmantar da al-mujtama al-madani, mutanen Madina, Qur'ani, ya kira su zuwa ga addini. Har ta kasance kusan babu wani gida daga cikin gidajen Ansar face saƙon manzon rahama sallallahu wanda ya zo ta hanyar Mus'ab ya shiga gidan, an samu ɗaya ko biyu da suka musulunta. Bayan Mus'ab bin Umair ya gama rayuwarsa na ɗan lokaci a Madina, ya koma garin Makka wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a matsayin jakadan manzon rahama sallallahu alaihi. Da ya tashi shiga garin Makka, bai wuce ko ina ba sai wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, domin ya bashi labarin rahoto ko natijar da tafiyarsa ta haifar. Mahaifiyar Mus'ab sai ta ji labarin cewa ɗanta Mus'ab da take ƙauna ya shigo garin Makka, amma bai fara zuwa wajenta ba.
Sai ta ce, yanzu kai Mus'ab, ta aika masa da sako, ba abun mamaki ba ne, abun kunya a ce ina garin ɗaya da kai, ka fara zuwa garin da nike, sai kuma ka je wajen wani ba ni ba. Sai ya ce, wallahi ma kuntu bi abda'a bi ahadin qabla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi in fara zuwa wajen wani in ba wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. A wannan kissar wasu da cin malamai suka ce a nan akwai fa'idar da take nuna cewa ashe idan ka zo gari, gidan iyayenka kake fara zuwa ka gaishe su kafin ka je gidanka. Abin da ya kamata ke. A ƙaunar da sahabban manzon rahama sallallahu suke masa, ƙaunar da ta samar da sadaukarwar da za mu tattauna a kai, tana da ɓangarori da yawa. Amma daga cikin ƙaunar da tarihi yake naƙaltowa ita ce maganar Abu Sufyan. Abu Sufyan lokacin da kafin ya musulunta, lokacin da aka kama su Zaid bin Dathina za a kashe shi. Zaid bin Dathina, kisa mai tsawo ma saboda yanayin lokaci. Abu Sufyan ya zo gaban Zaid ya ce, yake cewa, ina haɗa ka da Allah, shin za ka so a ce a inda kake ɗinnan ba kai ba ne ga shi za a kashe ka, a ce Muhammadu ne da kake cewa kake ƙauna sassana, a ce shi ne a wajenka yanzu? Sai Zaid bin Addafina ya ba da wata amsar da tazallu manqushatan ala jabin tarikh, za ta kasance har abada a rubuce, an karta rubutunta a goshin tarihi. Yake cewa, ni dinnan Zaid ba zan so a ce Muhammadu sallam yana inda yake, a ce ƙaya ta soke shi wa ana jalisun baina ahli ba, ballantana ku yi maganar wai kisa. To a lokacin shi ma Abu Sufyan sai ya faɗi wannan kalmar, sai ya ce, wallahi ma ra'aitu ahadan minan nas yuhibbu ahadan mithla hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yake cewa ban taba gani a rayuwa wata al'umma ko wani mutum da yake son wani kamar yadda sahabban manzara masu salama suke son Muhammad. Wannan ƙaunar ba ta tsaya a rayuwar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ba. Za mu ba da misali ɗaya na bayan wafatin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani tabi'i da ake kira Kabis ibn Rabi'a. Kabis ibn Rabi'a yana daga cikin waɗanda suka yi kama sosai da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, a cikin sahabbai akwai waɗanda suka yi kama da manzan rahama sallama, amma babu mamaki idan 'yan gidansa ne ko kuma 'yan Banu Hashim ne, saboda akwai jini. Misali, ka faro tun daga 'yarsa Fatima, Hassan, Hussein da sauransu. Duk babu mamaki idan sun yi kama da manzan rahama sallama saboda tsatsansa ne. To amma a samu wani wanda shi ba jinin annabi wanda sallallahu alaihi wasallama, amma kuma yayi kama da shi, kamar da ta wuce misali har ake nakaltowa a tarihi, wannan abun a ambata ne da farin ciki. To Kabis ibn Rabi'a ya yi kama da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam sosai. Lokacin da Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ga Kabis, nan da nan sai ya je ya rungume shi, ya fashe da kuka. Sai ya ce, man arada an yanzura ila Muhammad, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, falyanzur ila Kabis. Wanda yake so ya ga irin halitta da siffar manzon Rahama sallallahu alaihi to ya kalli Kabis. Ashahid, a lokacin sai kissar Kabis ta cika gari, garin Iraq, lokacin khilafar Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai Abu Sufyan ya ba da umarni cewa ku zo min da Kabis ɗin nan nema in yi tozali da shi. Saboda ne? Saboda ƙaunar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Kabis ya shigo majalisin Muawiya, kawai Muawiya ya ga ya fara kyarma ne shi kanshi saboda tsabar kamar. Sai ya tashi da sauri, fa qabbala baina ainai, Sai ya sumbanci tsakanin idan Kabis ibn Rabi'a. Saboda me? Saboda kamanceceniyar da yake da shi da masoyinsu. Bai tsaya nan ba. Wa aqta'ahu al-mirghab, sai ya bashi lardi ya zama kamar ka ce gwamna na wani gari can ƙarshen Iran wanda yake da boda da wajen su Turkmenistan da sauransu. To me yasa aka yi ma Kabis wannan tagomashin? Saboda tsabar kawai kamanceceniyar shi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To idan wannan ita ce ƙaunar da ake ma wanda ya yi kama da wanda ake ƙauna, to ina ga shi sayyidul khalq ke in babi kulli shay. Bil Mustafa shubbiha ba'dun nasi, ba a samu fa'ida ta waɗanda suka yi kama da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. Wani mai hikima ya tattaro su wajen 20 a wasu baitoci, yake cewa: bil Mustafa shubbiha ba'dun nasi fahfazhum wa la takun bin nasi, Fatimatu az-Zahra wa ibnuha al-Hasan thumma Husayn wa kilahuma Hasan, wa ibn Rasulillahi Ibrahim wa Nawfal ibn al-Harith al-Azim wa Ja'far wa ibnahu Abdullah wa Auna nidhkur la takun billahi. Sai ya ce wa Kabisun waliduhu Rabi'a ibn Adiy nisbatu rafi'a. Waɗannan suna da cikin waɗanda suka yi kama da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da su Qutham da su Abu Sufyan da sauransu. Allah ya samu dace. To jama'a, wannan ƙaunar da makamanciyarta ita ta haifar da topic ɗinmu, sadaukarwar sahabbai ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Masu rubutu akan sadaukarwar da sahabbai suka yi wa manzon rahama sallama sun kalli wannan babi ta ɓangarori daban-daban. Wasu suna kallon shi ta ɓangaren sadaukarwar da aka yi kafin hijira da bayan hijira. Wasu suna kallon sadaukarwar ta ɓangaren i'tibaru alfi'atil al'umriya, la'akari da shekaru da jinsiyya kuma. Misali a ce sadaukarwar sahabbai ga manzon rahama sallallahu, sadaukarwar dattijai, sadaukarwar mata, sadaukarwar su ne matasan da muka ambata. Wasu kuma suna la'akari da wasu abubuwa waɗanda ba wannan ba, amma dai kowace irin sadaukarwa ce ka ambata, za ka ga cewa duk wanda ya sadaukar da rayuwarsa a farkon musulunci ko a tsakiyarsa ko a ƙarshe, za ka ga wannan sadaukarwar abin a ambata ne da alfahari saboda martabarta da kimarta, ba tare da la'akari da cewa shi wani iri ba ne, saurayi ne ko dattijo ko namiji ko mace, kamar yadda zai zo a gaba kaɗan insha Allah. Idan kai la'akari da sadaukarwar da take da alaƙa da farkon musulunci da tsakiyarsa da ƙarshensa, sadaukarwa da lokaci da rayuwa da dukiya, sadaukarwa da duk abin da aka mallaka, jagora a wannan babi shine Abubakar radiyallahu anhu. Ya yi sadaukarwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata stamp: wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wa la sawfa yarda. An yarda, an karɓa, ka bayar Abubakar, an karɓa da hannun martabawa da kimanta. Shi yasa aka ba mu labari kuma mu karanta shi a cikin Qur'ani har ƙarshen rayuwar. Abubakar radiyallahu anhu a tarihinsa jama'a da rayuwarsa da manzon rahama sallallahu, kowane shafi na tarihin akwai sadaukarwa, sai inda ka ɗora idanka ko kuma hannunka ya juya shafi, amma kowane shafi akwai sadaukarwa. Amma za ka iya ɗaukar ɗaya ko biyu misali a babu buga misali. Wanda zai ba mu labarin wannan sadaukarwar shine Umar Ibn al-Khattab. Al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak ya ruwaito da sanadi zuwa Muhammad ibn Sirin.
Yake ba da labarin cewa a zamanin Umar wasu samari ko wasu mutane sun zo suna tattauna akan falalar Abubakar da Umar. Har labari ya ishe wa Umar cewa ga wasu suna nuna cewa ai Umar yana da wata martaba da fifiko wacce kila ta ɗaran ma Abubakar. Sai Umar radiyallahu anhu da ya ji sai ya faɗi wata kalma, sai yake cewa la lailatun min Abi Bakrin khairun min ali Umar. Dare ɗaya ya cike ya ce wala yaumin min Abi Bakrin khairun min ali Umar. Dare ɗaya da yini ɗaya na Abubakar a musulunci to ya fi kwansu da ƙwarƙwatan dangin Umar gaba ɗayansu. Ba wai shi ba, a dangin gaba ɗaya. Sai Umar ya ci gaba da ba da labari wani dare da wani yini yake ishara zuwa gare su lokacin da manzon Rahama sallama ya fito da niyyar hijira tare da Abubakar radiyallahu anhu. Me Abubakar ya kasance yana yi? Suna cikin tafiya. Abubakar radiyallahu anhu kawai sai manzo Allah sallallahu sai ya ga yayi zarya ya shiga gaba. A ci gaba da tafiya, a ci gaba da tafiya, can sai kuma yayi sauri ya dawo baya. Har manzon Rahama sallallahu ya tsinkayi wannan abin da Abubakar yake yi. Sai yake ce masa, me yasa kake wannan abin da kake yi? Sai yake cewa ya Rasulullah, atadhakkaru talab fa ata'akhkhar wa atadhakkaru ar-rasad fa ataqaddam aw kama qala. Yake cewa ina tuno da waɗanda za su riƙa bibiyan mu ne sai in sauri in koma baya. Can sai in tuno da waɗanda suke dakon mu kila a gaba sai in shiga gaba. Sai manzon Rahama sallallahu ya ce da shi, to shin kana haka da niyyar inda wani abin ƙi zai same mu ya fara samun ka kenan? Sai yake cewa na'am wallazi ba'athaka bil haqq. Yace na rantse da wanda ya aiko ka a matsayin jakadan gaskiya. Yace ma kanat litakuna min mulimmatin illa an ahbabtu an takuna bi dunak. Babu wani abin kyama, abin da zuciya ba ta so wanda zai iya samu face sai na so a ce ni ya fara samu ba kai ba ya rasu. Umar da yake ba da wannan labari. A ƙarshe sai Umar yake cewa to aka zo shigan kogo, mai Abubakar radiyallahu anhu ya ce makanaka ya Rasulallah hatta astabri alakal ghab. Tsaya ya manzan tsira sallallahu, ba za mu shiga ba har sai na shiga na tabbatar babu wani abun cutarwa a ciki. To sai Umar a nan sai yake cewa la tilka laila min Abi Bakrin khairun min ali Umar. Wannan abin da Abubakar ya yi a wannan dare ko a wannan tafiyar, in da ana aunawa a sikelin daraja da martaba, to ƙimar abin da Abubakar ya yi ya fi ƙimar dangin Umar da kwansu da kwarkwatansu. Allah ya da su gaba ɗaya. A irin wannan sadaukarwar jama'a, sadaukarwa ce kamar yadda muka ambata wacce tarihi bai san irinta ba. An yi ma manzan rahama sallama wanda tarihi shi ma bai san wani irinta ba, saboda shi ne fiyayyen halitta. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙaddarawarsa da yassarewarsa ya ƙaddara cewa duk annabin da aka aiko, da yawa daga cikinsu ana yassare musu a'wan alar risala, masu taimakawa wajen isar da manzancin da manzo na wannan zamanin ya zo da shi. An ba mu labarin su ashabu Musa, an ba mu labarin mutanen Annabi Isa, wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Ko da yar uwarta a can ƙarshe, fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu Zahiri. Ina jin daga nan ma wasu Kanawa suka samo alhawariyun. So alhawariyun su ne al-asdiqa wal khawas wal a'wan al-khullas al-aqhah. Larabawa idan abu ya kasance mai tsananin fari ne, sukan kamanta shi da nono wata rana, ko kuma wata rana kamar yadda Malam Bahaushe shi ma yake yi, wata rana kuma sukan yi da farin ruwan da yake cikin gwaza, shine al'uh, abin da yake da tsananin haske saboda farinsa. To sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wannan babi su ne makusantansa, majibintan al'amarinsa, waɗanda suka kusance shi dare da rana, suka sadaukar da zukatansu da duk abin da suka mallaka domin kare martabarsa da ƙimarsa, domin kuma wannan addini ya iso gare mu kamar yadda muka same shi yanzu. Daga cikin misalai da malaman tarihi suke bugawa, jama'a masu albarka, na fayyataccen zance na irin sadaukarwar da sahabbai suka yi ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, sadaukarwa ta ɓangaren rayuwa ko rai kenan, yaƙi guda biyu, Badar da Uhud. Waɗannan yaƙi guda biyu sun isa wajen martabarsu da ƙimarsu a yi ta tattaunawa a kansu, ana fitar da darussa. Din tsakani da Allah, idan ka karanta Gazwatu Badar ka fahimce ta, wallahi sai ka ƙara son manzan Allah sallallahu, wallahi sai ka ƙara son sahabban manzan rahama sallallahu, kuma wallahi sai ka ƙara ganin rashin ƙimar duk wani abin da bai da alaƙa da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ka tabbatar ma zuciyarka cewa ka tirsasa ta ta yadda da haka, saboda abin da sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam suka yi. Kamar yadda muka sani, Ghazwatu Badr an yi ta a shekara ta biyu bayan hijira ta manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda yaƙi ne da aka fita ba tare da shiri ba. Manzan rahama sallallahu ya fita tare da sahabbansa mutum 300 da sha wani abu, 15 ko 17, ba tare da wani tanadi na yaƙi ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara canzawar tsarin da aka fito da shi. Tsarin an fito li'iri a Abi Sufyan. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin. Allahu akbar. Sahabban manzon rahama sallama ga su a inda majma'ul bahrain, ma'ana majma'u alhalain, yanayi guda biyu. Kogin farko shine a kutsa ma ma'araka yaƙin Badar, ɗayan kuma iru Abu Sufyan, amma kuma Allah bai kaddara wannan ita ce za a samu ba. Manzon rahama sallama ya kalli sahabbai yake cewa ashiru alayya ayyuhal qawm bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam, ku bani shawara, me ra'ayinku? Saboda martaba wanda yake masahabbansa. Abubakar yayi magana, Umar yayi magana, Miqdad bin Amr shi ma yayi magana. Manzon rahama sallallahu alaihi sai ya ƙara maimaita ashiru alayya ayyuhan nas, ku ba da shawara mana. Sai Sa'ad ibn Mu'adh, wanda shine shugaban Ansar, ya fahimci saƙon manzon Allah sallallahu alaihi, ya ce ya Rasulullahi, kamar mu kake nufi? Sai ya ce ajal, mu nake nufi. Sai Sa'ad ibn Mu'adh ya faɗi kalmomin da suka sanya manzon Allah sallallahu farin ciki, har aka gane farin ciki a fuskarsa.
mai daraja. Ya ce, ya Rasulallah, mun yadda da kai, mun yi imani da kai, mun gasgata ka. Ya rantse yake cewa da za ka keta da mun kogin nan da yake gabanmu, ma ta khallafa minna rajulun wahid, mutum ɗaya ba zai kauce ba ya Rasulallah. Ya Rasulallah, ba za mu ce maka kamar yadda mutanen Annabi Musa suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, walakin naqul idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'aka muqatilun. Ba za mu ce da kai ka je ka yaƙi kamar yadda mutanen Annabi Musa suka ce da shi ba, a'a, ce muna cewa ne ka je ka yaƙi tare da ƙarfafawan Ubangijinka, muna tare da kai a duk inda kake. Sadaukarwa da baki kenan. To shin wannan maganar daga zuciya ta fito ko daga bakin ne kadai? A'a, zuciyar ce aka ɗauko hotonta, baki ya wakilci abin da ke ciki. Me ke tabbatar da wannan? Abin da ya faru a Gazwatu Badr. Gazwatu Badr jama'a, akwai misalai da yawa, amma na ga an fara nuna mun lokaci gashi ko fara karatun baya. Akwai misalai guda ɗaya ko biyu, bari mu takaita akan biyu, waɗanda suke nuna sadaukarwar da sahabbai suka yi ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda suka bayyana jarumtarsu. Kai ka ce wasu zukata ne da aka cika su da duwatsu masu ƙarfi, kamar yadda masu hikima suke cewa jibalun fi rijal wa rijalun fi jibal. Haka ake siffanta irin wannan jarumtakar. Ko kuma ka ji malaman tarihi suke cewa, suna cewa qimmatun fi tadhiya wa dhirwatun fi tafdiya. Qimmatun fi tadhiya, kaiwa makura wajen sadaukarwa ko kuma fansar kai da fansar daraja da kima da rayuwar manzon Allah sallallahu da duk abin da aka mallaka. Shine abin da ya faru a Ghazwatu Badr. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ya ba mu labarin wata kissa mai ban sha'awa ta samari guda biyu waɗanda yake cibis da su a filin daga na Badar. Ya ga wasu samari, sai ɗaya daga cikinsu yake ce masa, ya am, a tarifu Aba Jahal, ya kai babban mai daraja, ka san Abu Jahal? Sai ce na'am. Sai ce wa ma hajatu fi, me yasa kake neman Abu Jahal? Sai yake cewa balagani annahu yasubbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ishe mana cewa yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu an sadaukar da rayuwarsu domin kare martabar manzon Allah sallallahu. Nan take sai ɗayan saurayin shi ma sai yake ce masa, sai ya tambayi Abdullahi ibn Mas'ud irin kwatankwacin tambayar da Ibnu ɗan uwansa ya masa. So ana cikin wannan yanayi, kwatsam sai ga Abu Jahal yana zagaye a filin yaƙi. Sai yake cewa ala tarayani hadha sahibu kuma, ba ku gani ba ne ga wanda kuke nema. Take a nan suka su kwani doki, suka je suka dinga artabo da shi. Mu'adh shi ya fara sare kafar Abu Jahal sai da ya raba tsakanin kwawai da jikinsa. Amin. Haka suka yi ta yi har suka karshi ƙar, ba ƙas ba, ka san ƙar ta fi ƙas ko? Ko da da kananci ne. To, da suka gama abin da suka yi, sai suka yi sauri suka tafi wajen manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Domin su kai masa bishara, suke cewa ya Rasulullahi, mun kashe Abu Jahal. Sai ɗaya ya ce ni na kashe shi, ɗayan ma ya ce ni na kashe shi. Sai manzan rahama sallallahu alaihi wasallama da hikimarsa sai yake cewa Ina takubban ku guda biyu wanda kuka yi amfani da su wajen kashe shi? Sai suka fito da sai ce, wa hal masahtuma sayfaykuma, kun shafa jinin? Suka ce, ma masahnahuma, ba mu shafe ba. To ku kawo mu ga jinin makiyin Allah. Shikenan suka fito da shi, sai manzon Rahama sallallahu ya ce, kila kuma qatala, dukkan ku kowa ya kashe shi. To amma duk mu cike kissar da suka kai shi kar bai mutu ba. Abu Jahal bai mutu ba saboda yana da wata anafa ta tashin hankali da taurin rai. Ibn Mas'ud da ya nuna musu shi, kaga ya san sun kai masa samame. To Ibn Mas'ud yana zagaye sai ya ga sun karshi sun tafi, amma yana numfashin ƙarshe, ar-ramaqul akhir. Sai Ibn Mas'ud ya ɗare kan kirjinsa yana shirin datsa kanshi, amma sai ya shaƙe wuyarsa. Sai Abu Jahal bi anafatihi sai yake cewa, laqad irtaqaita martaqan sa'ban ya ru'ayyi ya ru'ayyi. Yake cewa kai mai kiwon dabbobin nan ka hau inda bai kamata ka hau ba, ma'ana ka kai inda ya fi ƙarfinka. Ma'ana shi har a rayuwarsa numfashinsa na ƙarshe akwai kafarci da nuna isa. Fajazza ra'sa, sai Ibn Mas'ud ya datse kanshi. Jama'a, wannan misali ne na fansar da samari suka yi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanayin lokaci, bari mu kalli, mu koma zuwa yaƙin Uhud a gurguje. A Uhud jama'a, ko kuma kafin nan, shi Mu'adh ɗin nan lokacin da ya suka kashe ko kuma suka yi sanadiyar mutuwar Abu Jahal, sun ci gaba da yaƙi. Ikrima bin Abi Jahal ya zo sai ya kai masa sara daga baya a kafaɗarsa, sai da ya sauke masa kafaɗa. Da ya sauke masa kafaɗa, sai kafaɗar ta zama ƙashin ya riga ya fita, sai reto kawai namar ke yi. Ake ba da labarin cewa haka ya ta gwabza yaƙi da kafaɗarsa na reto har abin nan har ƙarshen yini. Sai yake cewa lokacin da na ji ciwo da raɗaɗi ya mun yawa, sai na danna kafaɗar na tsinke hannun, hannun ya fita. Al'imamu Zahabi lokacin da yake ba da wannan kisa sai yake cewa, wallahi hadihi hiya shaja'a, ya ce wannan ita ce jarumta. Sai al-Zahabi, in bracket, ku kiyaye wannan kalmar, sai yake cewa amma yau zaka ga an soki wani da mashi ya dinga mita da raki, ni kuma sai na ce amma yau wani sartse zai ji ya ta mita yana raki. Kun ga irin shaja'arsu da sadaukarwarsu. A yaƙin Uhud jama'a, akwai abubuwan da suka faru da yawa, amma zan ambaci sadaukarwa guda ɗaya ko biyu wacce ta bayyana sosai jaliyan. Bari mu misali da sahabi da muka ambata wanda shi ma yana kama da manzon Rahama sallallahu, Mus'ab ibn Umair. Idan mu za ku iya tunawa a tarihi, lokacin da aka yi yaƙin Uhud an ya da labarin cewa jita-jita an kashe manzon Rahama sallallahu. Me dalili? Ai saboda kamanceceniyar da Mus'ab yake da ita da manzon Rahama sallallahu. Lokacin da Mus'ab ibn Umair shine kuma mai ɗauke da rayar tuta kenan ta musulmai, da ya fahimci cewa kafirai sun yi manzon Rahama sallama ƙawanya, sai ya ɗaga tuta sai ya ja tunga ya gefe domin ya jawo hankalin mushrikai zuwa su dawo kanshi su bar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokacin me zai faru? Kaga ma'ana ya sadaukar da rayuwarsa kenan. Waja'ala yasulu wa yajul, yana kaiwa ya kawo a fagen fama, kuma ya datse hanyar da za ta isar da mushrikai zuwa ga manzon rahama sallama da shi da Ummu Umara, ɗaya daga cikin mata waɗanda suke jarumai, waɗanda su ma ita ma misali ce mai matuƙar muhimmanci.
Ta sadaukarwar mata ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab ibn Umair yana ɗauke da tuta, jama'a, sai Ibn Umayya ya zo ya sare hannun damansa da yake ɗauke da tuta. Mus'ab ibn Umair sai ya koma da tutar zuwa hannun hagu. Ibn Umayya sai ya ƙara sare ɗayan hannun. Sai Mus'ab ibn Umair ya haɗa dungulan hannun kenan ya riƙe tutar. Saboda me? Domin kare martabar addini da tutar musulunci. Domin kuma kar su samu damar da za su isa, din idan suna ganin tutar, ƙoƙarinsu dai su kayar da tutar, to kada a bari tutar ta faɗi. Sai suka harbo wata kibiya wacce ta samu Mus'ab ibn Umair a ƙirjinsa, fa saqata har sai Mus'ab ibn Umair ya faɗi, tutar ma ta faɗi kafin Ali ibn Abi Talib ya zo ya ɗauki tutar. A taƙaice, Mus'ab ibn Umair da wannan martabar da ya samu, da wannan basalar da shaja'ar, mun ji ƙarshen rayuwarsa yadda ta kasance, har sai da sauran sahabbai suke cewa Mus'ab ibn Umair misali ne da yake tabbatar da cikakkiyar sadaukarwar da aka yi wacce ba a ci ribar ta a duniya da komai ba sai a lahira, sai an koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A daidai wannan lokacin ne har wala yau, akramakallah.
Time ya cika.
Talha ibn Ubaidillah shi ma yayi wata irin sadaukarwar da ta cancanci a ambace ta. Talha ibn Ubaidillah, bayan shaja'ar da ta bayyana ta Mus'ab ibn Umair, shi kuma me ya faru da shi? Talha ibn Ubaidillah ya yi abubuwa guda biyu zuwa uku a taƙaice. Na farko, lokacin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya zo zai taka sakhra, dutse, domin ya hango me yake faruwa a fagen fama. Manzon rahama sallallahu ya sa dir'i gaba da baya mai nauyi, sai hawan ya kasance ya zama mai wahala gare shi, sai Talha ya sunkuya, manzon rahama sallallahu ya taka bayan shi ya hau. A lokacin sai Zubair bin al-Awwam yake cewa sai na ji manzon rahama sallallahu yana cewa aujaba Talha, aujaba Talha, ma'ana kamar ka ce an sallama Talha, Talha ya shiga, ya shiga ina? Ya shiga aljanna. Abu na biyu da Talha yayi shine ana ɗauki ba daɗi can sai wani daga cikin mushrikai a wannan lokaci, Malik, ya harbo wata kibiya mai nauyi, mai sauri, mai ƙarfi. Da Talha ya hango ta ta fuskanto manzon rahama sallallahu, kawai sai ya mata haka. Fashullat yaduhu, take a nan hannun ya tsiyaye ya zama paralyzed. Ya tabbatar da cewa wannan kibiyar za ta isa zuwa ga manzon rahama sallallahu in ba Allah ya kaddara wani abu ba. To kawai sai ya fuskance ta. Irin wannan shine abin da Abu Dujana ya yi, Simak kenan. Shi inda kibiyoyin suke fitowa ta nan kawai yayi haka suka dinga cikan bayansa. Talha ɗin can ana ba da labari sai da aka ƙirga fiye da tsakanin sara da suka 35, a wata riwayar 75. Wannan ya ishe ka ka fahimci irin sadaukarwar da sahabbai suka yi ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ana ta nuna cewa lokaci yayi, amma duk da haka zan rufe da sadaukarwa ta ƙarshe
تفضل.
Wacce nike ganin bai kamata a rufe ba tare da an ambace ta ba. Ita ce sadaukarwar da matan manzan rahama sallallahu alaihi wasallam suka yi masa. Duka jama'a, waɗannan bayanai kamar shafa bayan tattaunawa ne kawai ake. Matan manzan rahama sallallahu alaihi wasallama sun taimaka wajen ba manzan rahama sallama natsuwa da kwanciyar hankali da ƙarfafa masa gwiwa. Jagora a wannan babin Khadija. Kamar yadda muka ambaci cewa Abubakar radiyallahu anhu Ya yi da dukiya da rai da lokaci da sauransu. To haka Khadija ta yi. Ta yi da dukiya, ta yi da rayuwanta, ta yi da kwakwalwarta, ta yi da tunaninta, ta yi da duk abin da ta mallaka. Wanda kuma manzon Rama sallallahu ya fassara wannan ƙoƙarin nata a kanat wa kanat wa kanat wa kana limin hawalad. Sauran matan haka suka biyo baya, kowace ta bayar da gudunmawar da za ta iya bayarwa. Wanda abu ne sananne, duk lokacin da gidanka ya zama yana zama maɓuɓɓugar natsuwarka, to wannan yana taimaka maka wajen yin abin da ya kamata. Amma idan aka samu yamutsewar hazo da haɗewar a gabas da yamma a cikin gidanka, to bayan da za a yi mutum ya samu natsuwa. To matan manzon Rahama sallama sun san abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa na wajabcin isar da manzanci, sai su ma suka zama hannun dama mai taimakawa wajen a ƙarfafa manzan rahama sallallahu alaihi wasallama da kuma sadaukarwa wajen taskance abin da suka ji daga manzan rahama sallallahu alaihi a babin hadisi da riwaya kenan suka nakalto mana, wanda wannan ita ma wata sadaukarwa ce ta wani fanni, ma'ana sadaukarwa ta wajen kwankwaɗo ilimi da tafiyar da lokaci domin a ilmanta, a ilmantar har ilimi ya zo ga sauran al'umma. Dukkansu haka suke, duk da bambanci tsakanin yanayin lokacin da kowace ta samu a cikinsu, da yanayin shekarunta, da yanayin ƙwaƙwalwa, da yanayin damar da ta samu tun daga ta farko a cikinsu har zuwa ta ƙarshe, su 11. Zan rufe da tambaya. Waye zai lissafa mana matan manzan rahama sallama su 11 nan? Mu ba shi doya yar Zaria. Eh, ƙwarai da gaske. Wa azwajuhu ummahatuhum. Waye kuma za a ce bai san sunan mahaifiyarsa ba? Yawa, to bai kamata a ce saboda yanayin lokaci ba sai na ga duk an ɗaɗɗaga hannu, dama na so in ga ko ba za a ɗagan ba. To alhamdulillah, matan manzon rahama sallama guda 11, Khadija ko bintu Khuwailid, sai wace ta biyu? Sauda bintu Zam'a. Bari mu lissafo su bisa yadda suka shiga gidan manzon rahama sallama. Khadija bintu Khuwailid, sai Sauda bintu Zam'a, sai Aisha bintu Abubakar, sai Hafsa, sai Zainab bintu Khuzaima ko sai wace?
Hindu.
Sai Hind bintu Abi Umayya, Ummu Salama, sai Zainab bintu Jahsh, sai Juwairiya bintu Al-Harith, daga nan sai Ramla bintu Abi Sufyan, daga nan sai Safiya bintu Huyay, daga nan sai Maimuna. Khalili saba aqli hula zaini halatin zaha jafnaha ramzan sahihan muhaddaba. In ka haddace waɗannan ko wannan baitocin, ka haddace matan manzara masu salama yadda suke a jere, yadda suka shigo gidan shi. Khalili kana da ha'un, zaha, zayun, jafni, jimun ko khalili saba, afwan, khalili saba, kha'un, sinun, aqli Aisha kenan ko ainun, aqli hula ha'un kenan, Hafsa, Zain ita ce Zainab bintu Khuzaima, sai Hala ko Hind,
Hala, Zaha.
Sai Zaha jafnaha, Zayun Zainab bintu Jahsh, sai jafnaha Juwairiya, jimun kenan, Sai Ramzan, ra'un kenan, Ramla, sai Safa.
Ramzan. Ramzan. Sahihan. Sahihan.
Sahihan, sadun kenan, Safiya, sai muhaddaba, mimun. Abinda yake cewa shine ya kai masoyina, wani ido wanda aka ƙawata shi da da'ira mai kyau mai siye ƙwaƙwalwar mai gani, To ni ma fa na fada ciki. Wannan idan kyakkyawa ya siye ni lokacin da na kalle shi. To wannan ma'anar a balagance, a adabance, shine mai hikima ya haɗa mana sunan iyayenmu matan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. Allah ya da su, Allah ya ƙara musu martaba. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da ƙaunar manzanka sallallahu alaihi wasallama, ka sa kullum muna ƙara numfashi a duniya, muna ƙara ƙaunarsa, muna ƙara koyi da shi, muna ƙara riƙo da sunnarsa. Allah ka ƙara mana san manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka tayar da mu, ka raya mu akan sunnarsa, ka karɓi rayuwarmu akan tafarkinsa, ka tayar da mu a cikin tawagarsa. Allah ka sanya wannan majalisi ya zama shaidar alkhairi gare mu, misali daga cikin misalai na ƙaunar mu ga sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, akwai wata ƙaramar tsaraba da na zo da ita ta ɗazu da nake bitar gazwatu Badar ɗin nan, sai na tuno da wata kasida ta babban malaminmu marigayi Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi. Allah ya masa gafara ya haskaka makwancinsa. Akwai diwaninsa wanda da ni da Farfesa Muhammad Sani Umar muka rubuta, muka masa aiki a kai. To a cikin wannan diwanin akwai wasfu ghazwati Badr al-Kubra, wanda a cikin baitoci takaitattu malam ya taskance manya-manyan abubuwan da suka faru a gazwatu Badr, tun daga matlawul qasida: yanalu alfata min dhikrihi as-sahba maghnama wa min dhikrihi al-ardhala dhullan wa ma'thama, fa kayfa idha ma qad dhakarna Muhammadan rasulan alayhi Allah salla wa sallama, har zuwa ƙarshe, wanda ina ganin akwai ilimi a cikinta kuma zai yi kyau ɗaliban ilimi su haddace. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Ta, alhamdulillah awwalan wa akhira wa da'iman wa abada, في الأولى والآخرة وعشيا وحين تظهرون. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga maɗaukakin sarki Allah, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, a bisa damar da ya ba mu muka saurari wannan lacca mai matuƙar albarka, wacce take cike da izina da karatu, wadda ɗan uwanmu a Sheikh Dr. Muhammad Jamil Sadis ya gabatar, wanda a taƙaice a cikin awa ɗaya gaba ɗaya gabatar da lacca, tare da matsa masa lamba da nake ta yi ta lokaci, saboda galibi abin da gidajen rediyo da talabijin suke ɗauka bai cika yin tsayi ba, ba don wani mun gaji ba. Wanda a cikin wannan awa ɗaya malam ya taƙaice mana wannan lacca tasa a cikin abubuwa biyar taƙaitattu. Na ɗaya, mahimmancin laccar. Na biyu kuma ya fayyace mana da fashin baki menene sadaukarwa. Na uku kuma ya faɗi abubuwan da ake sadaukarwa ɗin, wanda shi ma a taƙaice ya faɗi rai da dukiya da kuma wani abu mai tsada. Na huɗu kuma ya faɗi sababin da ya sa ake sadaukarwa, inda ya kawo mana cewa shi ne soyayya, har ya ba mu labarin Kabis ibn Rabi'a Sani alaihi rahmatullah. Abu na biyar da ya cike da shi shi ne misalai da sadaukarwa, inda ya kama na misalan sahabbai 10. Mus'ab ibn Umair ya ba da misalansa guda biyu, Zaidu ibn Dathina Abubakar radiyallahu anhu, Sa'ad ibn Mu'adh, sannan ya kawo misalai na yaƙin Badar, sannan ya keɓe Mu'adh da Mu'awwidh ibn Afra, sannan Ummu Umara, sannan Talha, sannan Abu Dujana, Simak ibn Kharasha, sai kuma na Khadija. Wannan a taƙaice a cikin waɗannan abubuwa guda biyar malam ya taƙaice mana da ayoyinsa kusan guda bakwai da kuma tilin waƙoƙi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya biya shi. To, ɗan uwa ya yi ƙoƙarin taƙaitawa ƙwarai da gaske. Yanzu za mu motsa zuwa ga malami na gaba, amma kafin nan ina ƙara sanar da mu cewa wannan zama tare da iyayenmu da jagororinmu da kuma malamanmu muke yin sa. Kamar yadda na faɗa a muƙaddima, akwai ubanmu Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, akwai shugabanmu malaminmu Profesa Muhammad Sani Umar, akwai Sheikh Muhammad Awwal Rijiyar Lemo Al-Limawi, akwai Sheikh Dr. Ali Yunus Abu Ali, akwai Sheikh Dr. Abdullahi Usman, akwai Sheikh Dr. Abu Haitham, akwai Sheikh Hafiz Abubakar Rogo, akwai Sheikh Dr. Tijjani Tanko, akwai Sheikh Ali Ali, akwai manya-manyan 'yan uwa da kuma rijalat na da'awa, ga sunan hagu da dama, wanda idan na ce zan lissafa su wataƙila lokaci ba zai ba da dama ba. A idan lissafa wanda lissafa, insha Allah zan ƙara a gaba. Kuma zaman ana yin sa ne ƙarƙashin shugabanci na karramawa na Alhaji Abubakar Adam Ahmad, ciyaman na AA Mai Zare Investment, ɗaya daga cikin matasan attajiranmu kuma masu tafiya kafaɗa da kafaɗa da da'awa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa albarka, ya sanya wa dukkan wanda ya halarci wannan waje shi ma albarka. Kuma ana yaɗa wannan shiri kai tsaye a tashar Africa TV 3, sannan kuma ana yaɗa shi a Aminci Radio FM. Bayan nan kuma ga tarin tashoshi na social media, musamman na Facebook, su ma ga sunan kamar yadda ake gani, dukkansu suna yaɗawa live. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu motsa zuwa ga malamin da zai yi mana dajiya a cikin 'yan mintuna takaitattu, shine a Fadilatu Sheikh Al-Professor Muhammad Muslim Ibrahim Abu Abdullah Kanawi Kashnawi, hafizahullah. Ina gayyatar Professor Muslim da ya ƙaraso. Kafin ya ƙaraso Professor Muslim, Allah ya ƙara masa lafiya. Professor ne na darussan addinin Musulunci, wanda aka haife shi a unguwar Gwale 1975, 1974, afuwan, 1974. Ya yi makarantun ma'ahad ta Gwale a garin Mati Aliya, sannan ya je ya ɗan ya zango a jami'ar Azhar, sannan ya wuce jami'ar Musulunci ta Madina, ya digiri na ɗaya a kan shari'a, na biyu da na uku a kan aƙida. Ya samu lambar yabo da ta fita kowane ɗalibi a digirin a rubutunsa na digiri na biyu. Sannan kuma ya dawo ya tsunduma karantarwa da da'awa, yana Jami'atul Qalam, Jami'ar Musulunci ta Katsina. Ya riƙe makamai har zuwa mataimakin shugaban jami'a, DVC. A yanzu kuma yana nan a matsayin babban darakta na wata sabuwar cibiya da ya kiranta Cibiyar Gobarau ta nazari akan hadara da kuma fikir na Musulunci. Muna yi masa kyakkyawan fata. Malam yana da mata huɗu da 'ya'ya 15.
Astaghfirullah wa atubu. Yi magana ka.
A ina dakta zai?
A to, ai an gama takbir din. Wanda ke dariya aka yi ba a takbir ba ko?
Malam kanin Aminu ne, Allah ya gafarta masa, yayan mutum 15 ciki har da Buhari. Ya aurar da 'ya'ya huɗu.
Uku.
Uku. Jiya mun karɓi auren ta huɗu, mun karɓi kuɗin ta hudun zance. A taƙaice yanzu zan miƙa wa Profesa Muslim, Allah ya ƙara masa lafiya, domin yin daji a kan wannan lacca da Dr. Malam Jamilu. Sannan a sani cewa an ɗan samu canji a jerin lissafin da aka yi. Laccar da za a gabatar ta malamin Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, an canja ta da ta Profesa Labdo. Ta Profesa Labdo ta dawo ranar da Profesa Muhammad Sani zai gabatar, ta Profesa Muhammad Sani kuma ta koma ranar da Profesa Labdo zai gabatar. Yawwa, da asali Profesa Labdo zai gabatar ranar Litinin, shi ko Profesa Muhammad Sani zai gabatar Talata. To yanzu an canja, Profesa Muhammad Sani a Alfurqan zai gabatar ran Talata, Profesa Labdo zai gabatar ran Litinin, Profesa Labdo kuma a Usman bin Affan zai gabatar ran Talata. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukakin sarki da kuma sallama da jinjina da shugabanninmu, malamanmu wanda suka jagoranci wannan zama mai albarka, da kuma ita wannan ƙungiya mai albarka ta Alhawariyun da ta asasa wannan mako karo na biyu. Sannan ina godiya ga ƙannena guda biyu duka, Dr. Jamil, wanda ya kamsa samu da yawa da ambatan sadaukarwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gare shi da ayoyi na dama, shine ɗakinsa, ba gidansa ba ma, ɗakinsa ne Alƙur'ani, da kuma misalai na tarihi masu ƙarfi masu tabbatar da abin da ake so a tabbatar. Sai kuma ɗaya ƙanin nawa, Sheikh Abu Tariq, wafaqahum Allah jami'an. Ba wani abu ba ne bani zan faɗa, Malam Jamilu ya sukwane filin gaskiya. Hakika ni dama na ɗan saba dai in ɗan yi ɗan tsokaci kan wasu abubuwa da suke ɗan so samun rai ko nake ganin suna da muhimmanci malamai da almajirai na ilimin addini su sa su a gaba. Hakika in muka kalli yadda Dr. Jamil ya sukwana ayoyin Alkur'ani, mai gabatarwa ya ce aya 7 ya kawo. To lallai in ce yau ta kaɗan aka kawo saboda an matsa masa, amma dai zai iya kawo aya 17 ko 27 a wannan matsalar hakika. Wannan yake nuna mana yadda Alƙur'ani yake da mahimmanci a wajen fahimtar addini da aƙidar musulunci. Muna yawan faɗakar da junanmu, mu ɗaliban aƙida, akan cewa ita aƙida irin wacce ake samu na sahabbai, imani ya ratsa su, suka miƙa wuya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka su kwana wajen ba da kariya ga wannan addinin. Aƙidar da take sa mutum ya manta da kansa, Saboda kiyaye addini, ya manta da dukiya, ya manta da iyali, ya manta da komai na duniya, yana neman yardar Allah subhanahu wataala, ina neman ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aƙidar tana cikin littafin Allah, tana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tana cikin tarihin magabata na ƙwarai. Littafan aƙida, traditional littafan aƙida, duk aƙidar da ka sani, ko kun ce galibinsu, aƙida Wasatiyya, Tahawiyya, ka sauko nan ƙasa littafan Sheikh Muhammad, duka abin da ka sani na littafan aƙida, fil ghalib sun fi mai da hankali kan tanzir da ta'asil na manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a a mabambantan babuka. Kowane babi, na ɗaya babin sunayen Allah, babin sifofin Allah, babin rububiyar Allah, babin sahabbai, babin Alƙur'ani, babin kaza, duka suna faɗin abin da Alƙur'ani ya karantar ne a aƙida ta ɓangaren tunani da nazari da fahimta. Amma madarar aƙidar, tasirinta, abin da zai motivating ɗinka, ya motsa ka, ka ji ka ka baje a cikin musulunci, ka narke, za ka iya buɗe ƙirjinka a harba saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka iya ɗaukar dukiyarka duka ka bayar, za ka iya ƙauracewa iyalanka ka tafi nesa saboda kare addini ko wani abu mai kama da haka. Wannan fa gaskiya sai ana bita Alƙur'ani, ana zuwa ana dawowa, ana kara kai na a cikin Alƙur'ani, sai ana karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyyar haka. Ba kurin karatun ka neman wani abu na larabci, wani abu na fikihu, ba wannan ba. Ka karanta shi da niyyar ka fahimci addini irin yadda wa'ancan bayan Allah suka fahimce shi, ka kaunaci Allah irin yadda wancan bayan Allah suka kaunaci Allah, ka ji annabi ya fi ma komai irin yadda wancan bayan Allah suka ji a cikin zukatansu, muka ji a cikin tarihin rayuwarsu. Yana cikin Alkur'ani, yana cikin sunnan manzo Allah sallama, sai kuma karanta siyar as-salafus salih, siyar na magabata na ƙwarai. Kowa ya san ma'anar sira da tarihi, yadda yake da tasiri. Yanzu kalle da majimil ya tsuma mu ba shiri, zai ce Allahu akbar, kuma har cikin zuciyarsa, har cikin ransa. Inda za a yi caji a nan a ce ga wasu can za a je a yi kaza, duk tafiya za a yi, saboda a ce ga abin da sabon annabi suka yi wa annabi, ga wani, ga wani, ga wani, za ka ji ka kai ma gaba ɗaya ka kasa ɗaukar. To so ake wannan abin ya zama to shine daidan ɗinka ko yaushe a cikin sa kake. Ba Ahlus Sunna ka san manhaj ɗin ba zalla theory ne wannan, practical ɗin yana cikin ayoyi da hadisai da siyar salihin, siyar as-salihin. Idan ka karanta wannan zaka ji abin har cikin zuciyarka, zaka zama to kawai kana ɗauke da wannan abun. Abun ba decor ba ne ba, inji Larabawa, ba decor ba ne ba, yawa abun a cikin rai yake. Wannan shine fasarar da za ka ga wasu mutanen a tarihi ana gaya maka wasu mutanen ba su kai fahimtar sunna irin wacce muke fahimta ba, suna da gajiyawa a wannan ɓangaren. In kana karanta mujahidun da muslihun wanda suka jaddada addini a tarihi, Salahuddin Ayyubi rahmatullahi alaihi, wanda ya buɗe Kudus buɗewar da kusan babu irinta. Bawan Allah nan aƙidarsa ta ɗan gauraya da abubuwa da ash'ariyanci da wani ɗan sufanci sufanci duk da akwai, amma an ga tarihi ka san da gaske yake, ba wasa, saboda abin yana cikin Qur'ani, yana cikin sunna, a jumlace a nan abin yake, a nan sirrin yake. Da kurakuransu suna musu tasiri, suna rage musu ƙarfi, suna rage musu kafuwa, amma dai asalin abin shine Alƙur'ani. Mu koma Alƙur'ani. Malamai masu karantarwa su koma fitar da aƙida. In kana tafsiri, ga Ramadan nan yana ainihin tattaso mana, lallai a dinga gaya wa mutane girman Allah da sunnar Allah da yadda Allah yake son masoyansa, yake taimakon su, yake ƙarfafa su. Wannan abin ya shiga cikin zukatan mutane, a wasa mutane da gaske. San duniyar mu yayi yawa, san duniyar mu yayi yawa. Mu karanta wannan abin za mu ga, kuma mu shige maganar tanziri kawai. Su ma kansu ɓangaren sahabban mukan yi shirye-shirye Mukan faɗa, amma dai yayi kaɗan. Fil haƙiƙa yayi kaɗan. A farko farkon tasowar mu irin 70s da sauransu, za ka ga ana karanta littattafai, mutane ba su da ilimi amma suna cike da hamasa. Da akwai matsala rashin ilimin, amma hamasa yanzu kuma ga karatun ruwa-ruwa amma ba hamasa, ba ma iya abin da ya kamata. A lokacin ana karanta su littattafai shahararru a nan ƙasar, ana karanta Hayatu Sahaba, ana karanta Sorun min Hayati Sahaba, Sorun min Hayati Tabi'i, ana karanta su da yawa da a nan ƙasar. Yanzu saboda abin da ake samu a cikinsu na kurakurai da da'ifai abubuwa, mun aje su. To ina canjin su, ina musanyen su? An ɗanyi, amma irin usulubin Abdurrahman Rafat Basha wanda ya yi Suwar min Hayati Sahaba, Suwar min Hayati Tabi'i, irin salon da ya bi wajen cusa aƙidar girman sahabbai da ɗaukakarsu da sabatunsu da taddahiyarsu da sadaukarwarsu da tabi'ai, gaskiya kaɗan ne masu yin irin wannan. To ɗaliban ilimi sun san littafan da suka dace, amma dole ne mu koma mu karantar da mutane. Madiyan mu ta yi yawa, san duniyar mu ya yi yawa, raunin mu akan addinin ya yi yawa. Addinin mun da ke zama decor kawai, ya zama kurin decoration, amma fil haƙiƙa mun yi rauni da yawa. Ya kamata mu koma wannan. Imam Ahmad yana da littafi a ɓangaren ainihin tarihin sahabbai da shi aƙida ya faɗa a ciki. Akwai littafin Siyar A'lamin Nubala. Wannan littafin kundi ne da babu kamar sa. Professor Muhammad Sani littafinsa kenan. A wannan littafin malam ya sukwane shi, ya masa komai. Kuma alhamdulillah malam ya tasirtu da yawa lokacin da ke aikin muna tare da shi. Muna jin abubuwa masu banƙawa, masu ƙara ƙarfin imani da kyautata ɗabi'u da sauransu. Baki ɗaya ma ‘yan uwana, ilimin tarihi ya yi rauni a cikinmu. Ilimin tarihin musulunci ya yi rauni matuƙa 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 a cikinmu. Ni gaba ɗaya kun ga jawabi na kusan a kansa yake. Tarihi sirar maza sallama, alhamdulillah, ana ɗan karantawa, ita ma ba sosai ba. Maganar gaskiya, ana cewa, ina jin ko Zuhuri ko na cikin tafiya yake cewa suna sanar da mu sirar manzo sallama da Abubakar da Umar kamar suke koya mana Alfatiha, kamar suke koya mana Alqur'ani. Haka suka sami iyayensu sahabbai suna koya musu. To mu ina wannan karatu take a wajen yanzu? Da a islamiyu da majalisai ana zama a ƙasas, a kissoshi, a kaifafa zukata, sunan wani littafi, kissoshin kaifafa zukata ko na abu kama da haka, a kaifafa zukata. A islamiyya malami zai zauna, akwai ranar a can islamiyya a ran Laraba, malam ne yake yi mana tarihi, ba karatun littafi, kurin tarihi ne za mu ji, ya annabi yaƙin Badar, ya yi yaƙin Uhudu, ya aka yaƙin Hunainu, ya aka yaƙin Khandaq. Ba ma karantawa, amma mun haddace, mun haddace. Yani yana taimakawa da Allah a koma kan wannan tsarin, akan da tarihin annabi, akan da tarihin zamanin sahabbai da abin da fara a cikin su ta mahanga mai kyau. Wajibi ne musamman na abin dan rayuwarmu, mu karanta tarihin daulolin da aka kafa na musulunci. Gajiyawar mu almajirai, ba ma sauran mutane ba, akan wannan abin a fili take, a fili take. Al'umma annabi mun gajiya, muna buƙatar mu san tarihi, dan da tarihi ake gina future, ake gina gaba. Ko tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, in muna so mu ci gaba, sai mun san Shehu Usman Dan Fodiyo da takafarsa da takawace biyo bayansa da mulkin mallaka da abin da ya faru a lokacin da abin da ya biyo baya, sai mun san shi. Da gangan azzalumai da ɗagutan duniya suke harkar da tarihi, saboda wanda ya san jiya ba zai yarda da wulakanci ba, don ba wulakantattu ba ne. Wanda ya san tarihin mazajenmu ba zai zama mata maza ba, da gaske shi ma zai tsaya da kafafunsa, zai nemi haƙƙinsa, ya san inda ake shiga, san da ake fita, don ya ga iyayensa, kakanninsa a musulunci sun yi. Su Salahuddin Ayyubi din abin da suke musulunci ba mu sani ba, su Muhammadu Fatih abin da suke musulunci ba mu sani ba. Abubuwa da yawa da yawa da yawa. Mu na ƙasar tamu, yaushe aka zo aka babbantar ƙasashenmu na Afirka a wani taro da aka yi, ba wani namu ko ɗaya a ciki, ba ɗan Afirka ko ɗaya, aka raba Afirka, aka yi wulaƙancin da ake so. Yadda ranar Malam Sa'id yake gaya mana, ban ɗaki a Nijar, ɗakin bacci a Najeriya, saboda tsabar wulaƙanci. Ba su san me suke ba, kawai sun yayyanka abinsu da ka. Irin wannan abubuwan muna buƙatar mu san su sosai.
Domin mu samu ainihin faɗaka, mu san rayuwa. A gama tanziri, a gama maganar theory theory, a koma aiki, a karanta, a karantar kuma dan a aiki, ba dan shafa labari shuni ba kawai. Allah Ubangiji ya samu dace, ya saka malamu da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, mun ji dai wannan ƙarin haske daga Profesa Muhammad Muslim Ibrahim hafizahullah. Wayan sahabbai su ne muminan da Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, kuma da su Allah ya yi wa manzon Allah sama taƙama: wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Wayannan su ne muminan, su ne wanda Allah subhanahu wataala ya kwantar wa manzo Allah sama hankali da su. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah, sai ce wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kuma da su ne manzo Allah sallama ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya kwantar masa da hankali, ya zama baya jin tsoron komai, har ya zama baya fargabar idan ya koma zuwa ga Allah cewa addininsa zai ci gaba da tafiya. Su ne wayannan malamai suka ɗora mu akan kyakkyawan salo, kuma kafin mu su sahabban ne da kansu suka fara faɗar haka. Al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak ya rawaito bi sanadin ala shart ash-shaykhayn wa asluhu fi sahih Muslim ta hanyar Sa'id Sufyan ibn Uyayna, Allah ya ƙara yadda, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ya ji daga Yahya ibn Sa'id yana cewa wata dattijuwa cikin mutanen Madina ta gaya musu cewa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana zuwa wajen wani mawaƙi kuma sahabi, Sirma ibn Abi Anas Qais ibn Malik, yana koyon wasu baituka da shi Sirma ɗin ne. Wasu kuma sun ce ma baitukan na Hassan ne, amma dai hasabal Mustadrak a baitukan Sirma ne ibn Qais ko ibn Abi Anas, wanda da kansa yake karar abin da malaman nan suka faɗa mana. Yace thawafi Quraishin bid'a asharati hajjatan ko hijjatan yudhakkiru law yalqa khalilan mu'atiya wa ya'ridu fi ahli al-mawasim nafsahu falam yara man yu'wi wa lam yara da'iya falamma atana واطمأنت به النوى فأصبح مسرورا بطيبة راضية، وأصبح لا يخشى عداوة ظالم قريب ولا يخشى من الناس باغيا. بذلنا له الأموال من جل مالنا وأنفسنا عند الوغى والتآسيا، نحارب من عادى من الناس كلهم جميعا وإن كان الحبيب المصافيا، ونعلم أن الله لا رب غيره وأن كتاب الله أصبح هاديا. Wani abin da malaman nan suka faɗa, shi kuma ko shi ko Hassan ibn Thabit suka sa shi a waƙe, wanda wannan sadaukarwar da suka yi ita ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙara masa ƙarfin gwiwa har ya zama baya jin tsoron dukkan wani wanda zai tunkare shi. Kuma kafin nan dama Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗa. A yanzu ake bani umarni daga jagororin da suka shirya wannan lakcar cewa muƙaddimar da na yi da baitukan da suka shafi wannan zama a lokacin ba a fara live ba. To Allah wai ko za a sake maimaita su don su shiga cikin live? A ce to babu laifi, tun da dama suna nan a rubuce, ga su kamar haka, amma ba sai an fassara ba. Min Rijiyar Zaki huna fi Kano, ahlan biman qad ja'ana min Kano, ahlan biman qad ja'ana man Kano, ahlan bi kulli muwaffaqin wa mubarakin bikum al-makan jalalatan yazdanu. طبتم وطاب مسيركم ومساركم ومزاركم ومزاركم ومكان. من مركز العلم البخاري من هنا جبل الحديث الفارس الطحان، من مركز صدح الزمان بذكره وتناقلت أخباره الآذان. نلقي لكم منها هنا بتحية يجري بها التقدير والعرفان. يوم من التاريخ غرة وجهه عرض الصحابة يفتدى ويصان. يوم تتيه وتنتشي كانوا به، فاليوم يوم والزمان زمان. في ذكر أصحاب النبي وآله تصفو النفوس ويرتقي الإيمان. نصر الصحابة قربة وديانة ترجى بها من ذي العلا الرضوان. أهلا بأعلام البلاد وخيرها أتباع من شرفت به عدنان. من زاري الغراء هب جميلها صمت التقى يا حبذا القرآن. رجل له ألقى الكلام زمامه درر الحديث ومنطق وبيان. وكاسنا منها محمد مسلم بلد يدين بفضله البلدان. فإذا البخاري في الحديث ومسلم صح الحديث ورجح الميزان. أهلا أهلا بأهل العلم أعلام الهدى أنصاره وحماته الشجعان. رفع الإله من الجنان مقامكم فخر البلاد وذخرها الفينان. أهلا وسهلا مرحبا بضيوفنا في Rijiyar Zaki هنا في كانو. Dab da ƙarshe, ban sani ba ga babanmu Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, taqdiran lahu. To malam ya ce a khaffafa wa mutane. A to shikenan, zai faɗi kusan kalmomin manya ko yaya alkhairi ne da su. Ko dai kuma mu ɗauka a ce at-takbir.
Ya isa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, mu gode ma Allah. Kuma godiya Allah shine rayuwarmu baki ɗaya. Da na shigo nan, da na gan yan uwa zarata na ɗaliban ilimi da kuma yan uwa ma 'yan kasuwa. Shi na saman na riga Dr. Sani zan zo yi hayaniya. Ina sallah nan na jira in shigo kafin shigo. Shi na zai na zaune. Rayuwan da dana ya yi, malam, rayuwar sahabai da ya yi, wallahi in kana so kai maka ji cewa za ka samu aljanna, to ka yi fata sahabai 'yan aljanna. Wannan shi ne ka'ida. Yayin da kake shakka, kake ta'anu cewa sahabai 'yan wuta ne, to kai ne aula dan wuta. Ka'ida ce. In baka yi wannan tunanin, dabba mai fita. Ka yarda cewa samun aljannanka to shi ne ka ci moriya ne da alheri akan waɗannan bayan Allah. Yadda dana Allah ya masa albarka mai Qur'ani ya ishara su waɗannan sahaban aikaci zaka so su. Fadaina bi arwahina wa ummahatina in kana yuftada. Ba duk wajen da kake so ka same su, ka same su. Shi ka zo ka ce duk abin da suka yi, duk wahalar da suka yi da kaunan da komai, yan wuta ne. To kai mai bauta kabri, mai zanga-zanga titi, mai mutu'a, mara hankali, mai yanke jikinsa, bashi da tauhidi. Ka ce Abubakar dan wuta, Umar dan wuta, To kai me ka aikata zaka shiga aljanna? Dole ne ka yadda ba kai zama dan aljanna don kai maka samu. Me ka aikata? Bota bongo, kaburi, muta, yanke jiki, bakake kaya, yawa titi, kaya, kisan banza. Hai, Ahlus Sunna, ka gode ma Allah. Ta imani shi ne babban sai shara shanin Qur'ani da hadisi da magabatan waɗannan abubuwan shi zai su raya zuciyanka. Amma abin da yake kai yanzu ma da muka, wallahi, ai mutum da baya san sahaba bai ma san addini ba, yana kare yake yi. Ai sun da ka gwada kanka cewa in sun sha kai ma za ka sha. To in ba ka sha ba da ya ka yanzu kai da Khomeini na kai ka sha. Wani aiki za ku yi ku zo ku shiga aljanna sahabai ba su yi shi ba? Ga kariya a gunsu, ga mutu'a, ga rashin hankali, ga bauta kaburi, ga wannan lecture mana ma waɗannan matasa za ta hawa ne, Allah ya ba albarka. Ba yau kuka kafu ba, kuma Allah ya taimake ku da sauran matasa baki ɗaya. Na duka duk wanda ya taba shagar iyayensa mutane na masu son addini. Matashi babu addini gara mutuwa. Matashi babu ne sahabai gara mutuwa. Matashi bai sa addini ba gara mutuwa. Muna yi farin ciki 'yan kasuwanmu da na gansu sun bar komai sha addini sun zo suna so su ji abin da ake ciki. Wannan shi ne gatan ku a nan duniya da lahira. Matasa, ku yada wannan akida. Wallahi babu wani ɗan Shi'a, babu mu ba makiyar sahabai, babu mu ba masu kin sahabai manzon Allah. Muna san Ahlul Baiti, muna san iyalan manzon Allah. Na ji wasu kuma jagar-jagar suna cewa wai su sufaye ne, wai su tarkace, wai suna son Sayyidina Ali, wai Ahlus Sunna ba su son Sayyidina Ali. Takalmin cici a hada mu da ku akan son Sayyidina Ali. Mu muke son Sayyidina Ali fiye da kanmu da iyalanmu da kominmu. Sayyidina Abubakar da ya fito sallah, shi da Sayyidina Abubakar, Husaini yana tahowa ko Hassan ina so ya zo, sun fito yana tashi faɗi, tashi faɗi. Shi Sayyidina Abubakar ya daka shi. Sayyidina Ali na bin sai yana murmushi, ya ce wallahi da zuriyar manzo Allah na fi son sa fiye da gidan Abu Kuhafa. A kan sa'ad suna suke. Sayyidina Abubakar ya fi so gidan Sayyidina Ali da zuriyar Sayyidina Ali fiye da gidan Abu Kuhafa. Duk Ahlus Sunna da kake gani sun fi so Sayyidina Ali fiye da gidansu. Yaushe kun tarkace, yaushe ka so Sayyidina Ali? Sayyidina Ali shi ne masoyin mu, shi ne Ahlul Baiti, muna son sa fiye da iyayenmu. Wannan shi ne addinin mu. Ba shirme da tarkace da wani abu. Ku tsaya a kan sahabai, za mu iya fansa da rayuwar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, kamar yadda na faɗa, mun zo gaba daga ita sai ta ƙarshe ta wannan zama, kuma dama na ce awa 2 da ɗan, ai, awa 1 da rabi da ɗan kaɗan. Yanzu muka ɗan haura awa 1 da rabi, kuma insha Allah yanzu za a sarraha wa mutane. Kar a manta, a cikin jagororinmu malamai, ‘yan uwa masu da'awa, muna tare da Malam Salisu Umar Rijiyar Lemo, shaƙiƙin Profesa. Muna da Malam Abbas Yola daga Jami'ar Bayero, muna da Tahir Abu Fatima, muna da Abba Abdullahi Gwale, muna da Associate Professor Najib Awwal, muna da Sheikh Bashir Yusuf Abdullahi, muna da Dr. Nabil Bello daga Jami'ar Bayero, ko ce daga Jaiz, muna da Sheikh Kabiru Bashir, muna da Malam Saifullahi, muna da Malam Abdullahi Abdulwahab, muna da A Sheikh Muhandis Injiniya Bashir Ali, Allah ya ƙara masa lafiya, da Malam Abdulmalik, cikin kuma abokanan da'awa, 'yan kasuwa wanda koyaushe da su ake ta faɗi tashi wurin gwagwarmayar da'awa. Muna tare da Alhaji Abdullahi Garba, muna tare da Alhaji Ɗahiru Garba, muna tare da dattijo uban 'yan kasuwa Alhaji Ɗan Yaro, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna da matashin attajiri kuma almajiri ɗalibin ilimi Alhaji Bashir Abdulsalam Mai Gari, muna da Alhaji Tijjani Mai Gilas, muna da dattijo yayan matasa Alhaji Imrana Alwabil, muna da babanmu Alhaji Ali Sautin Qur'an, yana nan muna tare da shi. Muna da Alhaji Yasir Ramadan Wale, ɗan gwagwarmaya. Muna da Alhaji Musbahu ɗan Sulaika, muna da Alhaji Muslim, muna da Alhaji Ibrahim Abdallah, muna da Alhaji Baba Aliko Koyal, muna da Alhaji Rabi'u, sannan muna da Alhaji Bello Jirɗe. Uwa uba muna da Hawariyun, wanda su ne komai bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk abin da ya yiwu za ka ga su ba su damu da sai sunansu ya fito ba. To fatan mu Allah ya san su, kuma za mu ci gaba da barin su a yadda suke. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa su ya kuma ba su lada. Na yi tuya na manta da albasa, akwai yayana Alhaji Umar Hamza ɗan gado, sunansa ne ya ɓace min ana saboda sunan ya yi girma a cikin takarda. Sannan kuma da 'yan agajinmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, 'yan agajinmu na Markazin Imam Bukhari, 'yan agajinmu na Usman bin Affan da sauran masallatai baki ɗaya, da kuma jagororin social media, la tulakkin ya Abdullah, da 'yan social media baki ɗaya. Za mu karɓar godiya gaba ɗaya ga waɗannan mutane da na ambata daga bakin shugaban zama na karamci Alhaji Abubakar Adam Ahmad, matashi ɗan kasuwa kuma ɗalibin ilimi, ciyaman na AA Mai Zare Investment. Ina fatan Allah ya albarkaci arzikinsa, Allah ya raya masa tare da albarkar 'ya'yansa, Allah kuma ya ji kan magabatansa. Alhaji Abubakar shi ne gaba ta ƙarshe insha Allah. Hadar ku.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ya kawo mana lokaci na makon sahabbai da aka fara gabatarwa a wannan majalisi na al-Imam Bukhari. Kamar yadda aka fara wannan taro a lafiya, to Allah ya sa a kammala sauran lafiya. Duk da malamai da iyayenmu sun riga sun gabatar da abin da ya kamata su gabatar, duba da yanayin lokaci zan takaita, kasancewar lokaci ya riga ya ja, amma ba zan kasa miƙa godiya ta musamman ga iyayen ba, musamman shekana kuma uba gare mu Sheikh Abdulrahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, da dukkan malamai wanda ba sai na zayyana juna sunayensu ba, kasancewar Abu Talib ya riga ya ambata. Idan na duba hagu na nan, ga manyan attajirai kamar yadda aka gabatar a cikin bayanai, sannan ga 'yan uwana ɗaliban ilimi, sannan ga matasa wanda duk fuskar da ka kalla za ka cewa al'umma ba irin wa'anda babu a wannan majalisa. Wannan ba ƙaramin abin sha'awa ba ne, ba ƙaramin abin ƙarfafa gwiwa ba ne. Muna godiya da wannan ni'ima da Allah ya mana. Allah ya taimaki sunna, Allah ya taimaki masu kare sunna. Wato ana lakcan nan, ana bayanin nan, kamar yadda Malam Abdulwahab ya faɗa, wallahi malam sai ka ji cewa lalle in ana tarihin sahabbai shine abin da kadai zai iya bayuwa ga ɗan adam ya ƙara samun karsashi na imani. Wannan shine magana ta gaskiya. Muna buƙatar irin wannan lakcan lokaci zuwa lokaci. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya sa a yi sauran lafiya a kammala lafiya. Ina godiya ga matasa da nake gani. Allah ji kan bayan Jafar Mahmud Adam. Allah ya yi wato Malam Jafar Mahmud Adam, idan ya zo kun riga kun sani, in ya kalli matasa ya ce, "Ya ku matasa, ku riƙe sunna. Ya ku matasa, ku riƙe majalisi. Ya ku matasa, ku ringa halartar majalisi. Kada mu yadda neman duniya ya hana mu zuwa majalisi." Da haka wannan lakca da aka fara yau a ƙarƙashin kwamitin Hawariyun, ina umartar dukkan 'yan uwana da abokaina waɗanda suka zo da waɗanda ba su zo ba su yi ƙoƙari su halarci sauran muhadarar da za a gabatar a nan gaba insha Allah, domin akwai fawaidi, akwai fa'idoji masu yawa a ciki. Don haka zan takaita. A ƙarƙashin kwamitin Hawariyun muna miƙa godiya ta musamman ga malamanmu da iyayenmu da attajirai da 'yan uwana ɗaliban ilimi baki ɗaya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Yadda muka fara ganin wannan farkon lacca a wannan majalisi, Ubangiji Allah ya sa a kammala ta lafiya. Muna godiya ta musamman ga kwamitin Hawariyun, musamman ƙarƙashin shi jagoran kwamitin, Malam Alkasim Abdulrahman Hawariyun. Allah ya saka masa alkhairi da dukkan yan uwansa masu taimaka masa wajen ganin cewa tsarurruka sun gabata yadda ya kamata. Muna godiya ta musamman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙarshe, kamar yadda faɗa, akwai Malam Profesa Bakin Sa'ad, tsohon shugaban sashen koyar da harshen Larabci a jami'ar Bayero, shi ma yana nan. Wani ake zuwa da kawai suna da yawa, amma ala muqaddimati الشيخ القاسم عبد الرحمن، Allah ya ƙara masa lafiya da kuma mala bara ta so da tashi. Shi ne mai jawa Profesa baki, kuma shi ne babban janareta na wannan ƙungiya. Sannan sai bayan shi akwai dattijo a Alhaji Ɗanladi Mandawari, wanda ka gan shi sai ka zaci gidansu ɗaya da Dr. Bashir Aliyu Umar. Alhaji Ɗanladi ya kamata ya tashi a gan shi. Bayan shi akwai malamin babana, Sheikh Sunusi Abubakar Ramadan, Dr. Sunusi Abubakar Ramadan, lecturer a jami'ar tarayya ta Dutsen Ma a jami'ar da aka Hausa. Ya tashi an gan shi. Bayan shi kuma akwai Alhaji Junaidu, shi ma gashi nan muna tare da shi. Bayan shi akwai Alhaji Nura Liman Alaramma, kuma babban hadimin masallatai ɗakunan Allah. Bayan shi akwai Mubarak Waziri Sarki, ƙaramin su babban su. Bayan shi akwai Alhaji Ali Ƙofar Wambai. Bayan shi akwai Alhaji Ado Ali. Bayan shi akwai Alhaji Umar Ali, ɗan uwan Ado Ali. Bayan akwai su da yawa, akwai Malam Abubakar Uba, akwai kuma Sani Mai Nage. Wannan a taƙaice kenan su ne waɗanda koyaushe suke ta kaiwa da komowa a cikin shafin al'amuran al'amarin. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi, Allah ya mai da bakin mu da lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana cikin kyawun ayyukan mu. اللهم إنا إليك استرنا، اللهم إنا إليك استرنا، اللهم إنا إليك استرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.